Adam Allah ya gina shi akan yayi tunani in wani abu ya same shi, kuma tunanin nan da zai yi baka isa ka hana shi ba, kuma duk abin da yake tsammanin zai masa amfani zai yi tunani. Shin annabi ya ce kada ka sake ko kada wani ku ya sake irin wannan? To da wani dalili idan wani gardi ya zo ya dubi wata aya ya ce wannan aya yana ganin an rubuta za a sha ko an tofa za a sha, ka ce ya yi bid'a, kai kuma wannan annabi ne? Ah, ya hana shi, ya ce kada ya sake yi. Amma waɗancan mutane lokacin da su Abubakarata suka ga cewa annabi ya ruku'u a sallah, suka ga kafin su shigo masallaci su shiga sahu an ɗago daga ruku'u, suka taho a guje suka shigo masallaci, suka yi kabbara, suka yi ruku'u tun daga dokin ƙofa, suka taho a dudduke. Annabi da aka gama sallah ya ce su waye suka taho a dudduken? Suka ce ga mu, amma tsakanin da Allah muka yi. Ya ce Allah ya ƙara muku san addini, kada ku saki. Kaga can yayi hani, nan yayi. To kai kuma idan ka zo ka hana, wani karatu ne baka dama ka hana kai? Baka da hujja. Saboda shi magani da kuke kallo ba shi da wata ka'ida da ta wuce kada ya zama kafirci ko ya zama shirka kawai, amma kada kuma ya zama cewa zai cutar da wani, shikenan. Amma idan ka zo ka ce a wannan gardi ai wa ya gaya masa ya zo ya rubuta wa alaqaitu alayka muhabbatan minni, ka zo ka ce ya saba Allah, to shi wannan wa ya sa shi yayi? Annabi ma ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, ya aka san wannan ruqya ce tana magani? Ya ce kawai haka ne fahimta, ba kuma hana shi ba. Saboda wannan addinin ya yarda da hankali kuma ya yarda da amfani da shi, sai inda ya kauce wa ka'ida. Shi yasa.